وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni maɗaukaka, ba zan so in ambato sunaye ba saboda na san dukansu ambatattu ne a wajen mai masaukinmu gaba ɗaya, Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ina tsoron in ambata gajiyawa na ɗan adam ya sa in ƙaddamar da wanda ya cancanci jinkirtarwa, ko in jinkirtar da wanda ya cancanci ƙaddamarwa, ko in manta wanda ya cancanci kada a manta shi. Amma dai gaisuwa ta girmamawa gare ku gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara yarda, Allah ya ƙara mana ta'alluqi da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda muka haɗu saboda shi. A maganar akwai wahala, dalilan wahalan suna da yawa. Mafi girma magana ne cikin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tasallau anhu bil hulumi irina. Idan har Shehu radiyallahu anhu yana walam tunsinil ayyamu waqtiya jalisan ma al agawati al ghurri wal fikru qad wajam, to mu ba za ma mu da abin da za mu faɗi. Abu ne mai wahala magana cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu, girman amana. Girman amana. A za mu je Maulana Imam Nasir ya zo ya yi maganganu kaman wasa, amma wa hadha mizahun wa huwa jiddun. Faman lana bi fityani sidqin yasjuduna li muzhiri. Modibo Umar ya ce mazhari. A girman amana na cewa kuna da amana a wuyan wanda kuka amince masa. Magabatanmu, Allah ya ƙara masu yarda, yanzu na aka ba mu da tarihin
Sun ce suna so su cire wayannan abubuwa su gera don musu a can.
To. To. Yanzu na aka ba mu tarihin Maulana Sheikh Modibo Jelani, sun suka fara maulidi su tara a wannan ƙasar. Sai mu tuna wani fama suka yi cikin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Imam Nasir ɗin yana bani labari suna zuwa har yanzu su kwana a ƙarƙashin itace cikin da'awa, har yanzu a wasu wurare. To amma sai aka zo aka taso ka, aka sai maka tikitin jirgin sama, aka ɗauko ka daga, aka sauke ka airport, aka ɗauke ka cikin girmamawa, aka tara maka duniya. Maimakon kai ka tashi ka je kana neman su gida-gida suna ƙin saurara, ko kana rasa yadda za ka same su, aka tara maka su, sai aka ce ka gaya musu saƙo, sai ka ɓige da ƙoƙarin burge su. Ka ci amanansu, ka ci amanansu. Kuma a baka lura da wato abin da addini ke buƙata daga wajenka da al'umma ya kamata ta buƙata daga wajenka ba. To wannan girman amanan yana sa mutum in ya tashi zai yi magana ya zama wato yana ruɗe a tsakanin ya faɗa wa masu saurara abin da za su ji daɗi, ko ya faɗa masu abin da ya wajaba ya faɗa masu. Dalili na uku, Al'ajzu zati, cewa mai maganan dama jahili ne, ba ya da abin da zai faɗa. A aniyarsa fariga ce. To amma dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kallala duk abin da za mu yi da tawfiqi. Allah Ubangiji ya sa saƙon ya nattaka zuka harshen mu, ya intaƙin harsunan mu da saƙon, kuma ya isar da shi zuwa ga zukata, kuma Allah ya sa a amfana da abin da za a ci. So da yawa idan an lura a wajen maulidi a shekarun baya-bayan nan, ban cika tsayawa ina magana cikin abin da ya shafi girman makamin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na fi ƙoƙarin magana da mai tsara akan abin da ya kamata ya ɗauka daga karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda al'ummar mu, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kalle ta, ya kalli al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana da zuciya, zai ji tausayin kansa, zai ji tausayin wannan al'ummar, zai ji tausayin wannan al'ummar. Wallahi da gaske ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin mu bashi. Wallahi da gaske ne ba mu kula masa da amanarsa ba. Muna da nauyi a kanmu na mu kusantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da junansu. Muna da nauyi a kanmu. Mun sani yanda wato ake tarabbus da wannan al'ummar, ake neman ƙarar da ita, kamar yadda ya gaya mana a hadisin nan dai sananne, hadisin tada'il umam, yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Qalu amin qillatin nahnu yawma idin ya rasul Allah? Qala bal antum kathir lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl yunza'u aw tunza'u al-haybatu min qulubi aduwwikum wa yuda'u fikum al-wahn. Qalu wa mal wahnu ya rasul Allah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Allah sallallahu alaihi wasallam dangi akan ku waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda maciya suke taron dangi akan me ake cewa farantin tiran abinci, taron dangi a kanmu saboda ba mu da yawa ne, mun zama kaɗan ne. Ya ce a kuna da yawa, sai dai kun zama kaman karmami. Menene karmami? Abu ne wanda za ka gan shi a saman ruwa, ga yanan da yawa, ga yanan da yawa. Idan ruwa na tafiya za ka hange shi da yawa, amma da za ka ɗauki kofi ɗaya na ruwa, ƙila cokali ɗaya na ruwa, ka watsa a cikin shi, zai watsa. Ga nan a zahiri kaman a tare a fuska, kaman a tare, amma da za ka watsa masa cokali ɗaya na ruwa zai watsi. Da Allah, da Allah, menene za ka iya sifanta waƙi'inmu in ka ganmu a Arafa ko ka ganmu a Makka? Mabambantan fahimta na addini, mabambantan aƙidu, mabambantan mashrabai, duk gamu muna labbaika Allahumma labbaika tare cikin tufafi iri ɗaya. Ko Muna hawa Arafa rana ɗaya, muna duka ibadun nan tare da sunan wai mu al'umma ɗaya ce. Amma ƙiyayya da gaba da ke tsakanin wani sashin musulmi da wani, wani sashin mai labbaika Allahumma labbaika ɗin nan da wani ɗan uwansa mai labbaika Allahumma labbaika, har ta kai wani na ganin gara ba Yahudi, gara ba Yahudi da ɗan uwansa nan da suke cikin tufafi ɗaya, suke kallon alƙibla ɗaya, suke sallah biyar iri ɗaya, suke azumtan wata ɗaya, suke taruwa suna talbiya ga Allah wai sun amsa kiransa tare, amma yana jin abin da ya shafi Yahudawa, ba wai Yahudawa ba, sahayina, idan suna faɗa da wannan ɗaya ɗan uwan nasa wanda bai ma yadda ɗan uwansa ba ne. Me ya faru da fitrar mu? Me ya faru da fitrar musulunci har lalacewar ya iso wannan matsayin? Muna jin ma'abucin la ilaha illallah ba ɗan uwanmu ba ne, ba ruwanmu da shi, ba namu ba ne, da shi da wancan. Mun ji wani a ƙasar nan malami ko malami musulmi ne in suna faɗa kamar Bello Turji ne da Bello Turji. Wannan abin tausayi ne, abu ne da ta taƙatta'u minhul akbat. Yaushe al'umman musulmi suka kai wannan matsayi? Wallahi mu muka kai ta, mu muka kai ta. Wata na ce mu, ina nufin mu masu intisabi da musulunci, mu masu amsa sunan musulunci, kuma wajibinmu ne mu maida wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addininsa zuwa yadda ya asasa shi. Watsewa ga mu a tare, amma a hakikan mu a watsi abin da ya haɗa mu da junanmu. Tsoron ku a cikin zuciya a bakin maƙiyin ku, a cusa ƙasƙanci da wulaƙanta a cikin ku. Lokaci na ba mu tarihi shekaru kaɗan da suka wuce, waɗanda ba musulmi ba a Jos da Gongola, idan suna tafiya da kwanansu, wato kamar sun ɗauko kaya daga gona, mace ta ɗauko kaya daga gona, sai aka fara kiran sallah ba ta da ikama ba, aka fara kiran sallah, duk inda take za ta tsaya a tsaye, ba za ta motsa ba saboda girmamawa ga kiran sallah, sai an idar da kiran sallah ta ci gaba da tafiya. Waɗanda ba musulmi ba, sai gashi wahan na shiga cikin al'ummar musulmi har an kai ran da aka zo aka zub da jinin da Allah kaɗai ya san adadin shi, saboda musulmai sallah wacce ba musulma ba suna sallah ba suna kiran sallah ba, suna sallah wacce ba musulma ba ta za ta wuce, aka ce sallah ake, ta ce sai ta wuce. So ta san sallar nasu ma bai da girma a wajen su, da bai da girma a wajen ta. Ta ce sai ta wuce, ya zama dalilin zubar da jini mai yawa. Kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam larabawa ne, ba za ka ce ba su san harshen larabci ba, amma tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, wai menene kaskanci? Ba su san shi ba. Me yasa ba su san shi ba? Saboda ba su san yadda za a haɗa kalman kaskanci da musulunci ba. Ta yaya musulmai kuma kaskantu? Sai haka ce, mal wahanu ya rasulullah?
Da haka yan uwa, muna da aiki. Waɗannan mutanen da muke riƙe da hannunsu jiya, yanzu su ne gaba. Duk inda aka ce da waɗanda ba musulmi ba uku da musulmai bakwai, to in Allah ya yadda za ka samu cikin dukkan lamarin duniya ukun nan da ba musulmi ba suna gaban musulmi. Me ya faru? Me ya faru? Daga wajenmu ne abin da ya faru. Kuma farkon abin da ya faru shine rarraba kawunanmu da muka yi. Muka watsa kawunanmu, muka ƙarar da ƙarfinmu a kan kanmu. Birgewanka shine ya za ka yaƙi ɗan uwanka musulmi. Birgewanka shine ya za ka raunana ɗan uwanka musulmi. Ma'abucin la ilaha illallah. Manzan Allah sallallahu ya riga ya hutar da mu. Ya hutar da mu. Addini bai umurni da bincike a zuciyar mutum don ka san imanin shi ba. Wannan aikin Allah ne, in ta kama kuma alƙali. Da mutum ya ya samu wannan ya ce abin da ake neman ka da shi, kai mu'amalance shi a matsayinsa na musulmi daga lokacin da ya ce la ilaha illallah. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda za a yi yawa da la ilaha illallah. Mun yi sallah, ya kalli alƙiblan mu ya yi sallah, shikenan musulmi ne, shikenan ya zama musulmi. To shin a haka muke mu'amalantar junarmu? To gaskiya 'yan uwa, muna da wajibi mai girma a kanmu mu koma zuwa ga inganta mu'amala tsakaninmu da junanmu a matsayinmu na musulmi, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba na sai na kawo maku ayoyi da hadisai wanda suna nan ba za su ƙirgu ba, wanda suka hattama mana wannan ‘yan uwanta. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da duk muke tinƙaho da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana shi ba ruwan shi da wanda suka rarraba addini, ba ka ba su ya Rasulallah. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Lasta minhum fi shay'in. Waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, ba ruwanka da su ya Rasulallah. Ana yi sai mun raya soyayya tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Sai mun raya wannan zumuncin da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa, ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sai mun raya wannan zumuncin, ko mu raya shi daga zukata. Idan muka biyewa ƙananan dalilai da muke amfani da su don rarraba kawunan, har a zawiya guda sai mun raba juna. Yanzu haka na san zawiyoyi, cikin zawiya.
Guda ma wanda ba su ga maciji saboda dalilin an tashi. Saboda in aka riga aka fara wannan inshiqaqat din, to baya da ranan karewa. Saboda yan uwa, yan uwantanmu na asali shine yan uwantan musulunci. Mu yi ƙoƙari mu raya wannan yan uwanta na musulunci, kuma wannan shine kaɗai abin da zai ba al'umman musulmi ƙarfi. Ƙarfi a nan ba yaƙi za su yi da wanda ba musulmi ba, domin addinin musulunci jifan wanda ya zina da yanke hannun wanda ya sata, wannan wato sashi ne ɗanɗami a cikin addini, ba ma ya cikin abubuwan da addini yake nufin su. Addini ya sanya wannan manyan hudud ɗin ne don kar a aikata, ba don a yi a hukuncin ba. Musulunci, ɗazu muna magana da wani ɗan uwa da ya zo don fira da ni, na ce masa addinin nan fa gaba ɗaya in ka so ka tattara shi, za ka tattara shi cikin abubuwa guda biyu: adalci da kyautatawa. Adalci da kyautatawa. Menene adalci? Gane inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha ita'i dhil qurba. Dama sashin ihsani ne, so kaman a tayyu da nashru ne misali, wa atfu shay'i juz'i ala al-kulli ne. Saboda haka adalci da kyautatawa su ne addini. Menene adalci? Adalci shine ka aje kowane abu inda Allah ya aje shi. Ka aje kowane abu inda Allah ya aje shi. Kuma adalci baya zama adalci har abada idan ya zama zaɓen wanda za ka yi ma kake yi. Idan Abdullahi ne zan masa adalci, in Abdulrahman ne ba zan masa adalci ba. To sunanka azzalumi. Bal ba azzalumi kawai ba, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wannan shine dalilin halakan al'umman da suka rigaye mu. Don haka ne Allah ya halakar da al'umma da suka zama suna al'adlul intiqa'i, su zaɓi wa za su yi wa adalci, wane ne ba za su yi mashi ba. Dalilin haka Allah ya halakar da su. Hadisin Usama ibn Zaid mun sani. To a ganin mu halakarwa sai an koro mana wuta daga gabas ta zo ta kona mutane ko ruwa, da halakar wanda ya fi a halakar da zukata, a hana mutane ganin abin da ya wajaba su gani, a hana idanu ganin abin da ya wajaba su gani, mu zama Allah ya kare mu kamar dabbobi. Ai wannan ma nau'in halakarwa ne, nau'in azaba ne irin wancan. Allah ya riga ya alkawari ba zai wa al'umma Annabi Muhammad ba. Saboda yan uwa, mu koma zuwa hayyacinmu, mu yi adalci ga wanda muke so da wanda ba mu so, mu kyautata ga kowa da kowa. Shi kuma kyautata wannan zan tsaya a kan shi, zan takaita jawabin duka a kansa, domin ina ganin abu ne wanda in muna yi za mu gane, in ba mu yi za mu gane. In na so in ce maka al'ihsan shine ɗariƙa ka ji daɗi, kuma haka ne, al'ihsan shine ɗariƙa, shine tasawuf, haka ne. Amma menene ɗariƙa? Akwai ɗariƙar suna, akwai ɗariƙar sifa.
Akwai ɗariƙar sifa. Da yawa wanda babu tasbahan ɗariƙa a wajensa ɗan ɗariƙa ne. Da yawa wanda ya karɓi wuridin ɗariƙa sunan ɗan ɗariƙa ne. Da yawa wanda baya wuridin ɗariƙa amma ɗan ɗariƙa ne a halayensa, ɗan ɗariƙa ne a ɗabi'unsa, ɗan ɗariƙa ne a iqbal ɗinsa ga Allah subhanahu wataala. Idan ɗariƙa ma'ana ce, shi kuma Allah subhanahu wataala da ma'anona yake mu'amala ba da sunaye ba. Inda da sunaye ne da munafiki sunan shi musulmi. Amma Allah subhanahu wataala ya gaya mana ba musulmi ba ne, ya ma fi ƙin musulmi akan kafirai maƙiyan musulunci. Ko saboda Allah da ma'anona, shi yasa zaka ji kullum in Allah yana bayanin mu'minai sifofinsu yake faɗa maka. Sifofi ba sunan kawai. Mutane ma za su iya zuwa su ce su mu'minai ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu'minai ba ne. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Saboda ƴan uwa ma'anona ne. To ihsani abinda ake nufi da shi shine kyautatawa. Na farko mafi ɗaukakan makami, ka kyautata tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Ka kyautata tsakaninka da Allah da ya halicce ka, ka kyautata cikin ibadanka ga Allah. Ɗazu imam ya ce musulmai in mun shiga masallaci, idan mun zauna mun tambayi kanmu, shiga masallacin ma kunyan Allah za mu ci. Ko gunki, ko gunki, gunki, gunki banzan itacen nan ko dutse, idan mai bautan shi ya zauna a gaban shi yana bauta, amma hankalinsa baya kansa, himmansa baya kansa, bai akdin niyyansa a kansa ba, ba sunan shi mai bautan gunki ba. Balle mai bautan Allah mahalicci. Kana bautan Allah hankalinka na wani waje, himmar kana wani waje, kana sallah zuciyarka na kasuwa, kana sallah zuciyanka na wajen ƙwallon da kake sauri za a fara ko aka gama yanzu, ko yana cikin wani abu daban. Sannan kana tunanin wai wannan ita ce sallar da manzan Allah. To wai mutumin da ya zo yana sallah, da ya sallah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wai a zaton ku menene bai yi ba? Cika ruku'u da sujada ne bai yi ba? Shi manzo Allah sallallahu alaihi yana hukunci da kyautata fuskantar Allah cikin ibadan ne, da ɗauke himma daga wani Allah a lokacin da ake ibadan. Ita ce sallah, ganawa ne da Allah. Ko kai yanzu in ka je zaka gana da shugaban ƙasa, ko zaka gana da sarki, ko zaka gana da wani shugabanka, zaka iya ganawa da shi hankalinka na wani waje? Kana magana da shi amma hankalinka na wani waje, yana maka magana kana a a a da hankalinka. Mutumin duniya ma ba za ka iya masa haka balle Allah subhanahu wa ta'ala. So da aka sallar ma suna ne ana cewa ana yi, Allah dai ya karɓa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su da ya gaya mana fa da yawa daga mutanen da suna sallah za a jefe su da wannan sallan da suka yi. To sai ka zo ka duba ma shin akwai niyyan fuskantar Allah da ake nufi a cikin sallah? To kyautatawa tsakaninka da Allah, wannan kowa sai ya duba shi ne alƙalin kansa. Mu an mana umarni a shari'a mai hukunci da zahiri ne kawai, shi yasa sai kabli da ba'adi da sujada da ruku'u na zahiri muke iya hukunci a kai, da karatu an bayyana ko so da zahiri mu aka yi mana hukunci. Wannan ya rage tsakaninka da Allah, sai ka duba ka ga shin da gaske Allah ka nufa a lokacin da kake yi. Kyautatawa na biyu, tsakaninka da halittan Allah. Tsakaninka da halittan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana kimmar kyautatawa. Ya ɗazu ana karatu Modibo Khalil ya karanta mana idza masha takaffa aka annama yanhattu min sababin ko mashuhu idza masha taqalla'a taqallu'an, ko makamantan waɗannan dai hadisai da suka zo na sifanta tafiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa natsuwa mu ga me yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake taqallu a cikin tafiyansa.
Ba abin da wannan hasan suke so kamar a ce sun taɓi kafar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓe su, amma rahmatan biha sallallahu alaihi wasallam baya taka su da ƙarfi, har hasa ɗin, har ƙasan, har turba ƙasan da ake takawa, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana taka su a hankali, sama sama, iza masha taqalla sallallahu alaihi wasallam, har ƙasa fa wanda su fata suke yi kafan ya tsaya tare da su. Idan ya ɗauke su sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi hasa a ƙasa, har ni da kai da duk wanda ke wajen sai ya ji suna murna ko suna tasbihi, shine murna, saboda hannun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya taba su, saboda jin daɗin su da cewa yau ga su a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su fara tasbihi da ya taɓe su. Amma duk da haka idan masha ta Allah takaffa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana dabba da zaka yanka, dabba da zaka yanka, ya ce idan zaka yanka, kan yanka ta ba za a yi a rasar mata da rayuwa, amma sai da ya koya mana ya za a kyautata mata in za a yanka ta. Karka wasa wuka tana kallo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bil mu'minina ra'ufun rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dabba karka wasa wukanka tana kallo. Sannan in zaka yanka, idza qatala ahadukum falyuhsin al-qitla, falyuhsin al-ihsan, falyuhsin al-qitla وليحد شفرته وليرح ذبيحته وليرح صلى الله عليه وسلم، وليرح صلى الله عليه وآله وسلم، صلى الله عليه وآله وسلم. Ya hutar da abin da zai yanka, yanka ta za ka yi fa. Masu ɗaukan dabbobi kun ji a motoci, ai dabba ne, a ɗaura wata kan wata, a danna wata da wata, a ɗauki ƙaramar mota a shaƙe dabbobi, a ɗaura wuyayensu, a takura ƙafafunsu, wai za a kai su, wai in ba a haka ba ba za a ci riba ba. Wannan abin zai kai ka wuta. Ni ba mai raba wuta ba ne, amma annabi ne sallallahu alaihi wasallam na ji ya faɗa. Mutum ya azabtar da kare, ba ma irin wannan ba, bai ma kai wannan ba. Ya azabtar da mage, ya zama dalilin shigan shi wuta. Ya taimaki kare, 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 ya matsa mage a ɗaki, ya hana ta ta ci abinci, bai bata wa bai batta ta je ta nema ba, ya zama dalili. Kai kuma ka matse, ka ce in an ba su abinci bayan da za a ba su, za ka matse su, ka matsa wuyansu daga Yola har Legas, ka jera su da ransu, ko ka ɗauki 'yar ƙaramar mota ka takura su, ka ɗaura ƙafafunsu, ka ɗaura wata sanuwa kan wata. To dole sai an ce maka mage, sai an ce maka sanuwa ma ba a bayan hadisi ya riga ya gaya maka mage, sai kuma hadisi ya ƙara zuwa ya ce sanuwa. Kuma in hadisi ya faɗa maka akan wancan, sai ya faɗa a kanka kai ma? Kana jira hadisi ya faɗa a kanka? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun ga kare, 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 kare. Ba ne shine muke gani kaskantacce ba? Idan ya lallagi ma, idza waligal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna bit-turab. Muna ganin shi kaskantacce ko? Amma mun ga yadda karuwa, karuwa ita ma mafi kaskantar mutane ta shayar da kare. Ya kamata mu koya wa mutane wannan karatu. Karatun insanin nan jama'a ba sai a manyan sunaye ba, al'asma'ul izam, ko a cikin manyan dawa'ir ba. Ka je ka shiga manyan dawa'ir ko kana jan manyan sunaye ko kana, ba sai a su ba wallahi. Insanin nan in dai a addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ne sallallahu alaihi wasallam, yana nufin kyautata wa duk abin da Allah ya halitta, kuma da cikin kyautata wa duk abin da Allah ya halitta komai kankantansa zaka haƙƙaƙa wannan makamin na ihsani.
ka sami abin da ake nema da shi. Amma ba kawai shi ke mu tsaya karatun Ƙur'ani, kullum sauka kaza nake, amma kalbun farin. Kullum sai na yi salati kafa kaza, amma harshen ne kawai ke yi. Ban ce ba lada ba, ban ce ba, ni ba nike ba da lada ba, na Allah ne, yana ba wanda ya so. Amma ba a haƙƙaƙa abin da ake nema ba. Karuwa, karuwa ta shayar da kare, kare, Allah ya gode mata. La ilaha illallah. Ba fa cewa kawai aka yi ta shiga aljanna ba. Fa shakara Allah laha wa adkhala aljanna. Allah ya gode mata. To sai kana tunanin ka kyautata ma akuyarka ko sanuwarka, baka shiga cikin wannan ma'anan ba? Kyautata wannan ga dukkan halittan Allah ne, ba istisna'i. Ga dukkan abin da Allah ya halitta ka zama mai kyauta. Shi yasa Shekul Islam radiyallahu anhu yana faɗa mana, yace da zaka kyautata wa kowa da kowa a halitta, sai ka munanta wa ɗan tsako, ɗan tsako, ‘yar kaza, to baka haƙƙaƙa maƙamul ihsan ba, baka haƙƙaƙa maƙamul ihsan ba. Yana nan a cikin Muqtatafat min Nawadir al-Ulumi wa Shawarid al-Fuhum. Baka haƙƙaƙa ba, baka kai maqamul ihsan ba. Ya kai mudda'i, ka shiga halwa kaza, ka haƙƙaƙa makami kaza, ka tsallake makami kaza, ka ji yadda Shehu radiyallahu anhu ya sauko da kai a maqamul ihsani zuwa kyautatawa halittan Allah. Yace in baka kyautatawa kaza ita kadai ka munanta ma, bayan ka gama kyautata, haƙƙaƙa dukkan ma'anonin kyautatawa, to kar ka sakankance ka haƙƙaƙa maqamul ihsan. Mu kyautata wa kowa da kowa. Yanzu in za mu haƙƙaƙa wannan ma'anan, za mu dawo mu tsaya mu kamanta wannan, ya kake ganin rayuwa za ta kasance? Kana ganin kai kana sallah, amma maƙocinka kana cutar da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mace ce aka nuna mutashabbitha bil Ka'aba, tana ɗakin Ka'aba tana ibada, ana ambatan yawan ƙiyamun lailinta da yawan azuminta. Bayan duk an gama magana ake wannan matar akwai ƙiyamun laili, akwai sallan dare, akwai azumi. Ce amma fa makwatanta ba su jin daɗin ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ‘yar wuta ce, ce ‘yar wuta ce. To wani na ɗauka mai hankali zai yi kiyasi ne, sai ya ɗauki kansa sai ya aje a wajen wancan, sai ya ƙoƙari ya gyara abin da ya cancanci gyarawa. Na ɗauka haka ya kamata da mai hankali, ko jira kake kai ma sai an faɗi hadisin a kanka? To mu kyautata, mu kyautata wa mutane, mu kyautata wa iyayenmu, mu kyautata wa maƙotanmu, mu kyautata wa 'ya'yanmu, mu kyautata wa abokanmu, mu kyautata wa abokan mu'amalanmu, mu kyautata wa dukkan mutane, mu kyautata wa musulmi, mu kyautata wa wanda fa ya cutar da wanda ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Ƙanshi, lam yaruhu ra'ihatul janna, ƙanshi ma ba zai ji ba. Mu kyautata wa kowa da kowa, sannan sai mu sauka zuwa kyautatawa sauran halittan Allah. Har riganka, har riganka, idan za ka sanya rigar da za ka sanya, ka kyautata mata, in ka cire ka linke da kyau.
Subhanallah.
Ka tuna ita ma baiwar Allah ce mai zikirin Allah. Ka tuna kuma ka tana da haƙƙi, ka sanya ta da kyau. Ko? Inna Allah yuhibbu li ahad idza an'ama ala abdin an yura atharu ni'matihi alayhi, ko an yara athara ni'matihi alayhi. Mu kyautatawa kowa da kowa da komai da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kimman ma'anan kyautatawa, an zo an rufe mutum a cikin kabari, an rufe shi, ya rasu. Aka zo aka rufe kabarin.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ce masu, ku gyara nan, ku gyara can, ku gyara can. Sai suka kura ido suna kallon sai ibn Rasulullah, nan fa kabari ne, na ciki yana ciki, ba wani ɗaki yake buƙata a ce wani mai kyau na musamman da wani sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce, kuna mamaki ko? Ya ce wallahi ba na ce ku gyaggyara ne wai dan gyaran zai amfane shi ba, amma Allah yana son ma ɗayan ku in yi aiki ya kyautata. Allah yana son ma ɗayan ku in yi aiki ya kyautata. Yanzu yanzu me kuka fahimta daga wannan? Kai mai sana'a a wajen sana'anka, kai makeri a wajen ƙiranka, kai maɗinki a wajen shagonka na ɗinki, kai mai kowane sana'a, Allah yana son maka in kai aiki ka kyautata. Sai gashi marasu addini, marasu addini wanda suke bauta ma wuta ko dutse, mun fi yadda da sun fi mu kyautata aiki. In abu ya fito aka ce made by Muslims, sai wannan ya fito aka ce made by Japanese, ko kallon na made by Muslims ba za ka yi ko ba haka ba? Kai kanka ka yadda wai sun fi ka kyautatawa. Kuma yan uwa, shi addinin nan, kar ka ce wannan ba sallah ba ne. Shi addinin nan yanda yake, za mu gane insha Allah. Allah ya buɗe zukatanmu mu gane. Shi addinin nan yanda yake, wato matakai ne kuma shiga juna suke yi. Matakin tauhidi da matakin huluk da matakin tashri'i, kuma shiga juna suke yi. Kar ka ɗauka za ka kyautata tauhidi baka kyautata huluk ba kuma ka zama wai kai ka kyautata addini. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ka lura, mafi yawan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna ne, in ka so ka ce gaba ɗaya ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi musu albishir da aljanna, to a matakin huluk ɗin nan ne suka yi wani abu sai ya zama dalilin samun aljanna. Sannan kusan duka waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne, a matakin huluk ɗin nan, wai mun san huluk ba, halaye, ɗabi'u, ɗabi'u, a matakin ɗabi'u ne suka yi filin a wani waje sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne. Abin fa ba dabo ba ne, nassosin nan ga su nan, ka je ka yi safurin su, ka je ka buɗe su. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ka je ka duba nassin nan ka ga shin hakan ne ko ba hakan ba ne. Waɗanda aka ce ma duk ɗan wuta ne, wai me suka yi ne aka ce ɗan